Ne an yi ma annabi kaza yayi, ƙarshe da abin ya dame shi sai ya tashi ya hijira ya bar wannan. Har suka gano, okay, to dama shine, to bari mu yi ma shugabannin mu addu'a Allah ya shirye su. Kaga wannan shine batattu ne, sun bace ba hanyar, amma kuma Allah ta'ala da ya taimaka sai ya zama da sun shiryar da waɗannan mutanen. Fama ahsana asarahum ala nasi, mamakin kyawun irin gudunmuwa da irin achievement da suke kawowa cikin mutane. Malamai suna da tasiri mai kyau, kyakkyawan tasiri a gurin mutane. A kullum malamai, idan ka tsaya malaman sunan nan, a kullum abin da suke tasiri, ya za su ɗaura mutane akan tafarkin gaskiya su yi addinin da manzon Allah ya yi. Da Allah ko ba shi ba ne? Yanzu in ka ga misali abu ya damu malami, sai ya ce ya mutane ga daidai su sun kasa bin daidai. Ba shi ne damuwarsu ba. A kullum malaman nan suna ma al'umma kyakkyawan fata akan su kama hanya ta farki na gaskiya ne. Shine fama ahsana asarahum ala nasi, sai ya ce wa aqbaha asaran nasi alaihim. Kuma kullum mamakin mummunan zaton da mutane ke musu. A kullum mutane an sun tashi bayani a kansu, don su ce sun raba mana kai, sun kawo mana fitina, sun yi kaza, sun yi kaza, kashe shi za a yi, ko ba haka sai bari ba? Eh, abin da kullum malamai suna ƙoƙarin su datar da mutane, amma a kullum mutane abin da suke so kuma su cuta, su penetrating din malaman. Dan Allah ba haka ke faruwa ba? A dai ɓata musu rai, a ɓata musu suna, a ce ɗan ta'adda ne, zai tada zanne tsaye, zai yi kaza. Shi kuma a kullum abin da yake so a bi addinin musulunci, a tsaftace addinin. Da Allah ba haka ke faruwa ba? Wato wannan ya isa ya nuna maka irin su Imamu Ahmad ko waliyan Allah ne. Mun gane ko? Malam sai yake cewa yanfuna an kitabillahi tahrif al-ghalin. Haƙiƙa suna kore ma'ana lalatawa, juyawan masu wuce gona da iri akan littafin Allah. Wantihalil mubtilin, da kuma dabaran mabarnata, wa ta'wilal jahilin, da kuma tawilin jahilai. Dama addinin musulunci ne ɓaci, ko dai ka samu akwai waɗanda suka wuce gona da iri, ina ba ta an gane ko, ko kuma waɗanda suke nufin barna da addinin sun shigo don su lalata addinin irin 'yan Shi'a, ko kuma ka samu akwai waɗanda su ba su ma fahimci addinin ba kwata-kwata, suna amsa suna addinin ne, addinin bai rabuwa da waɗannan mutane uku. To gaba ɗaya malamai suna ta aiki domin su daidaita waɗannan matsalolin guda uku da ake samu. Malam sai yake cewa allazina aqadu alwiyatal bid'a, waɗanda suka kafa tutocin bid'a, flags na bid'a, tuta, an san tutoci ko? Eh, wa atlaqu inan alfitna, kuma suka sake ragama na fitina. Yanzu in ka ɗauki khawarij, a kullum khawarij abin da suke faɗi wai ka ɗauki takobi, ka ɗauki makami, ka je ka fuskanci gwamnati kai revolution. Ba abin da suke faɗi ba kenan? Eh, za a tafi akwai su ISIS, za a je a yi ittisali da su. Wa'annan yan bid'a ne, ba salafiya ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. Ba su ne ba an gane ko an gane wannan qadiyya? Na'am. Yau idan kana magana an kashe yan uwa musulmi, an cuci musulmi guri kaza, wallahi kafin abin ya faru a yau ya faru a zamanin manzon Allah. To mu koma mu ga yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya a zamanin sa, da bai da dama, bai da ƙarfi, bai yi bayani ba, ya ga ana kashe sa'an baban Yasir da Sumayya, me yake cewa? Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Wallahi wanda Allah ya bashi fahimtar manhajin salafiya, Allah ya gama mai ni'ima. Wallahi mu gode jama'a, mu ci alhamdulillah. Wallahi idan mutum ya gano sai ga cewa haƙurin da zai yi da komai, Allah yana ƙara girmama mai ladansa. Malam sai ce walau sabarna tarikh, inda za mu tattaro tarihi, mu tattaro tarihi, mu je mu karanta tarihin wancan, tarihin wannan, wa nazarna ila kutubin rijal, kuma muka duba littattafan da rijal malamai suka rubuta wa tabaqati, la ra'ayna zalika tahqiqan, da mun ga tabbacin haka. Fama min zamanin, babu wani zamani da ya wuce, illa wa ja'ala Allahu fihi man yaqumu bi dinillah, face sai kaga an samu wani star, wani malami da ya tsaya tsayin daka domin tsaye da addinin Allah.
An gane ko? Wa aqidati ahli sunna min ad-din, aqidan ahli sunna kuma addini ne. An gane ko? Wa aqidati ahli sunna min adh-dhabina an sunna, daga cikin kuma waɗanda suke kore mu sunna ƙarya, wa sabilu salafil umma, hanyar magabata na ƙwarai, wa ala ra'si ha'ula'i, mai musamman ma shugabannin wannan tafiyar su ne ahlul hadithi wa ashabul manhaj salafi, su ne malaman hadisi da kuma salafiyya, min al-ulama'i rabbaniyin, daga malamai rabbaniyin, min kulli zamanin, ta kowane zamani, alladhina hum ta'ifatul mansura, su ne ake kira at-ta'ifatul mansura. Wa lihadha, dan haka, fa inna Allah ja'alahu shuhudahu 'ala al-khalqi yawm al-qiyamah, Allah ya sanya su su zama shaidunsa a shaidun halittunsa ranar alkiyama. Mun gane ko? Rawal Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri qala, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce yuja'u bi Nuhin yawm al-qiyama, ranar alkiyama za a zo da annabi Nuhu. Fa yuqalu lahu, sai a tambayi annabi Nuhu a ce masa hal ballagta, shin ka isar da manzancin ka? Fa yaqulu na'am, sai ya ce eh ya rab, na isar ya Allah. Fa tus'alu ummatuhu, sai a tambayi al'ummarsa a ce to ku al'ummar annabi Nuhu, shin annabi Nuhu ya isar muku da manzanci? Muna ganewa ko? Hal ballagakum? Fa yaquluna, sai su buɗe baki su ce ma ja'ana min nadhirin, mu babu wani mai gargaɗi da ya zo mana, la ilaha illallah. Sun karyata annabi su gaban Allah. Fa yaqulu, sai ya ce man shuhuduka, wane ne shaidunka ya kai annabi Nuh? Fa yaqulu, sai ya ce Muhammadu wa ummatuhu, annabi Muhammad da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Fa yuja'u bikum, annabi ya ce sai a zo da mu, mu ɗin nan za a zo da mu, ba mu ne al'ummar manzo Allah ba? A salafi ko kai ba al'ummar manzo Allah ba ne? Ba mu je ba, me kace? Kai ba al'ummar manzo Allah ba ne? As-salafi ya ce shi ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah ne. Alhamdulillah, Allah ya haɗa ka da manzon Allah a tafkin sa ranar alkiyama. Ya sa ga gidanka ga gidan annabi, ko ba ka so? Barakallahu fikum. Mun gane ko? To shi ne sai yake cewa za a zo sai su ce annabi Muhammad da al'ummarsa. Kaga wannan ya ishe mu daraja. Mu za mu je mu ba da shaida mu ce abin da mutanen Nuhu suka faɗi ƙarya ne, annabin su bai da laifi yayi. Wannan dan Allah bai ishe mu alfahari ba. Amma baka sani in ba ahlus sunna ba, ba za a kira dan bid'a ya je ba da shaidan nan ba. In ba ahlus sunna ba, ba da zai ba sai wanda zai ba da sunna ba. Ko kana tsammanin dan bid'a zai je ba da shaida? Ba zai je ba. Ba da ya ce ƙarya ne, barakallahu fika. An gane ko? Sai yake cewa fayuja'u bikum, annabi ya ce za a zo da ku, fatashhaduna, ku ba da shaida. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta wannan ayar da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan muka sanya ku al'umma tsaka-tsakiya. Dan mene? Ma'ana al'umman da ba kwa wuce gona da iri kuma ba kwa gasa abin da aka ce ku yi, da ba dan wani abu ba, litakunu shuhada'a 'alan nasi, dan ku zamo shaidun Allah a doron ƙasa akan mutane. Ashe mu ɗin nan Allah ya sanya mu ya ga wani irin aiki mutane suka yi. Shi yasa akwai hadisin Aisha da Annabi yake cewa idan mutum ya rasu, kada ku faɗi wani abu akan sa sai alkhairi. Fa innal mala'ika tu'minuna ala ma taqulun, suna faɗin aminta, suna ba da shaida akan irin abin da kuka faɗi. Akwai hadisin da ku je ku neme shi cewa Annabi ya ga an wuce da wani gawa aka yi yaban alkhairi ya ce wajabat, aka wuce da wata aka yaban shari ya ce wajabat, can ya ce aljanna ta wajaba a gare ta, wannan kuma ya ce wuta ne ta wajaba a gare ta. Shi yasa ku yi ƙoƙari dukkan mu'amalolinku mutane su yaban alkhairi akan ku. Mun gane ko yan uwa? Yake cewa wa yakuna rasulu alaikum shahida, annabi kuma shi zai muku shaida. An ce idan manzon Allah muka zo za a tambayi al'umma manzon Allah ce annabi Muhammad da al'ummarsa, sai a zo a da mu za a kamo mu, sai a ce ko al'umma manzon Allah daga sai annabi Nuhu ya isa da manzanci? Eh, annabi Nuhu ya isa da manzanci. Waye shaidan ku? Me shaidan ku?
Me dalilin da ke, waye zai kawo mana dalilin da cewa Annabi Nuhu ya isa da manzanci? Barakallahu fikum. Kawai sai al'umma su karanto inna arsalna nuhan ila qaumi har zuwa ƙarshe. Ana zuwa za mu ji ga irin aran gaman da Annabi Nuhu ya yi da mutanensa, irin fama da Annabi Nuhu ya yi da mutanensa. A ƙarshe sai a ce to ko kun ba da shaida, waye shaidan ku da ya faɗa muku wannan magana? Sai a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma manzon Allah sai ya zo, a zo da shi. Kai ne ka karanta ma al'umman ka wannan magana? Eh, ya Allah, ne na karanta musu, ni na karanta musu wannan magana. Barakallahu fi. Kai waye faɗa maka? Sai ya ce Jibril. To idan aka zo kun Jibril, sai ya ce to Allah zai ce to ni ne na aiko Jibril ya faɗa ma Muhammad, Muhammad ko ya faɗa ma al'ummarsa. Aka ce al'ummar Nuhu za a yi musu azaba ninki biyu a ranar, ga kafircinsu na duniya, na biyu kuma gashi a gaban Allah sun ƙara ƙaryata manzansu. Allah ka tsare mana imanin. Mun gane ko? Qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar ya ce wal wasat, idan aka ce al wasat ana nufin al adl, adalci. Ila an qala, ya ce ne anna ahlal jahli, domin jahilai laisu udula, su ba adilai ba ne. Jahili bai taba ma adalci. Mun gane ko? Wa kadhalika ahlul biɗa, haka nan ma yan biɗa. Fa urifa anna al murad bil wasf al mafhum, sai muka gano cewa abin da ake nufi da wancan siffan da aka siffanta su ne ahlus sunna wal jama'a. Kun ji magana ko? Wallahi dan biɗa ba zai je ba Annabi Nuhu shaida ba. Wa hum ahlul ilmi shar'i, kuma su ne malaman ilimin shari'a. يقول الإمام أبو عبد الله بن بطة العكبري في الإبانة تعليقا على حديث ابن بطة، yana faɗi a cikin littafinsa al'ibana, yake cewa akan hadisin da annabi ce bada al-islamu ghariban, musulunci ya fara baƙo, wa sayaudu ghariban, kuma sai kuma yana baƙo, kama bada, kamar yadda ya fara. Ustaz ya zo ya ɗan gina sai a ce me muka sani wannan baƙo abu ne ka zo mana da shi. Matan shi ta sa hijabi a ƙasa, ta sa niqabi, a ga wata dodo ta zo. Allah ya sauƙaƙe. Annabi ya ce fatuba lil ghuraba'i, aljanna ta yi daɗi. Shine malaman na Hausa suke fassara mana fatuba, aljanna ta yi daɗi, lil ghuraba'i, ga wa'annan bakin. Eh, ka babbaka sunna za a ce ba baƙo ne. To fatuba lil ghuraba'i, eh, aljanna ta yi daɗi ga wa'annan bakin. Qala, sai ya ce ja'alana Allah wa iyyakum bi kitabillahi amilina, Allah ya sanya mu da mu da ku masu aiki ne da littafin Allah, wa sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma sunnar manzon Allah, mutamassikina, walil a'immati, shugabanni, wal khulafa'ir rashidin, da kuma khalifofi shiryayi, al mahdiyyin, waɗanda suke aka shirya da su, muttabi'ina, muna masu bin tafarkin su ne, wal athari salafina, kuma gurabun asarin magabatanmu, wa ulama'ina, da malamanmu, muqtafina, muna masu bibiya bin wannan asar ɗin, wa bi hadi shuyukina salihina, kuma muna bin shiriyan malaman mu salihai na ƙwarai, rahmatullahi alaihim, Allah ya musu rahma, ajma'in, baki ɗaya, muhtadina. Fa inna Allah jalla sana'u, domin Allah wanda sana'uhu, yaban Allah ya ɗaukaka, wa taqaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka, ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusul wa durusan lil athari. An gane ko? Ya sanya a duk zamanin da aka rasa manzanni da kuma sanda asar hadisan nasu suka rushe. An gane ko? Bima huwa ta'ala bi lutfihi bi ibadihi, dan wannan tausayin Allah madaukin sarki da bayansa, wa wafqihi bi ahli inayatihi, da kuma dacewarsa da wanda Allah yake kula da su, wa man sabaqat lahu rahma, da kuma wanda rahma ta rigaya gare shi, fi kitabi, a littafinsa, la yakhli kullu zamanin min baqaya min ahli ilmi, babu wani zamani da zai zo a ce wai wannan zamanin babu malami ko da guda ɗaya ne da zai nuna wa mutane a hanyar Allah. An gane ko? Wato wa hamalatul hujja, waɗanda suke ɗauke da hujja, yad'una man dalla ila al-huda, suna kira duk wanda ya ɓace zuwa ga zuntar shari'a, wa yafudunahum anir raɗa, kuma suna kore su daga afka halaka. Wa mene? Wa yasbiruna minhum ala al-adha, kuma suna yin haƙuri akan irin cutar wanda ke zuwa daga gurin su wa'annan jahilan.
Wa yuhyuna bi kitabillahi al-mauta, wa yuhyuna, kuma suna rayar da mata.